الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يوم الأم المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon gabatar da ibadarmu, da fatan Allah ya amsa mana a wannan irin rana ta Asabar, wanda sai daidai da 20, wanda sai daidai da 3 ga watan farko na watan Muharram, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1439, wanda ya daidai da 24 ga watan tara shekara ta 2017. Muke zama domin karanta wannan babban littafi na wannan babban almajiri, watan littafin Imamu Malik, wanda Yahya ibn Yahya al-Laisi ya ruwaito mana, Allah ya ƙara masa yarda. Yau za mu tashi ne akan babu ma la yajibu minhu al-wudu. Watan wannan babi na yau zai yi mana magana akan abubuwan da idan mutum ya yi baya ɓata masa alolansa. In mutum ya yi ɗaya daga cikin wannan, bai ɓata masa alola. Nan za mu ga gayi nan malam ya ce ma la yajibu minhu alwudu, watan abinda alola bai wajaba a gare shi. Idan ya zama ya wajaba yajibu, yajibu sai ya zama dole, watan abu da ya zama compulsory akan mutum, wannan shine yake zama wajaba yajibu. Amma idan ya zama yajibu ne, yajibu ne bi ma'ana yana gogewa, shine can zaka ga wancan asar din yana gaya maka al-islamu yajibu ma qablahu, musulunci na goge abin da ke bayan shi. To wannan wajaba yajibu ala wazani daraba yadribu, in ka faɗe shi sai zama abu compulsory, abin da ya zama dole ko obligatory, duk abin da ya zama dole sai ka aikata shi. To wannan mai malam yake so ya gaya mana, mun faɗi cewa abin da idan mutum ya yi bai ɓata masa alolansa ba. Malam ya ce ga nan حدثنا يحيى عن مالك عن محمد بن عمارة عن محمد بن إبراهيم عن أم ولد لإبراهيم بن عبد الرحمن بن عوف أنها سألت أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم فقالت: إني امرأة أطيل ذيلي وأمشي في المكان القذر. قالت أم سلمة: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يطهره ما بعده. Wannan hadisi Imamu Yahya ya ruwaice shi daga Imamu Malik, shi kuma Imamu Malik ya karɓo daga babban malamin shi Muhammad ibn Umara, shi kuma ya karɓo daga babban malamin shi Muhammad ibn Ibrahim, shi kuma ya karɓo daga Ummu Waladin, ita kuma ta karɓo daga Ibrahim ibn Abdurrahman ibn Auf, ita kuma ta shi kuma ya ce annaha sa'alat, ita matan nashi ta tambayi Ummu Salama, Allah ya ƙara masa yarda, matan Annabi Muhammad. Ta tambaye ta, ta ce mata, qalat inni imra'atun, ta ce me za ki iya mun fatawa da shi, ni kin ganni wata mace ce, utilu zaili, wanda ina tafi ina jan tufafina, watan mayafinta ina jan ƙasa, wa amshi fil makanil qadir, watan tufana da nasa ko hijabi na ko kuma a'a abin da ta ɗaura yana jan ƙasa, sai ya zama na hanna jashi a waje wanda yake da ƙazanta. Qalat Ummu Salama, nan take sai wannan matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ta ce mata, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah akan wannan matsalan naji na ya faɗa yana cewa yutahhiruhu ma ba'dahu, wata ko da kin sake shi kin ja shi a waje mai kazanta, to in kika ƙara gaba ai za ki sake shi a waje kuma mai tsafta, wannan mai tsaftan ya tsarkake na baya. Ina ba ta an fahimta. Wannan shine qira'a fatahiyya na wannan hadisi. To bari mu koma manhajin Imamu Yahya, Allah ya ƙara masa yarda, ya ruwaito daga Imamu Malik, Shine Jabalul Hib, Allah ya kara masa yarda, dan Anas jinin albarka ko ya ruwaito daga wane? Daga malaminsa shine wane? Muhammad ibn Umara. Shi Muhammad ibn Umar, kalman Umara Larabawa suna karanta shi kala uku, ko su ce mishi Umar ko Imara ko kuma Amara, duk wanda ka faɗi ya juzu wannan, ina ba ta an fahimta. To wane ne shi Muhammad ibn Umara ɗin nan? Sunan shi Muhammad Ibn Umar bin Amr bin Azmi al-Ansari, watan sunan kakan shi shine wannan Amru, shi kuma ɗan Hazmi, mutumin Madina ne. Allah, to menene likitocin hadisi suka ce akan shi tukunna? Gama ba za mu wuce akan shi ba, dun bako ne a rijal ɗin da muke wucewa. Shehun likitocin hadisi ko kuma likitocin mazajen hadisi shine Sheikh Yahya ibn Mu'in. Yahya ibn Mu'in, imamul jarh wa ta'dil bila munazi. Shi da ya zo wannan da ya gan shi sai ya wasaka shi, bi ma'ana ya sa mar excellent, shikenan ya sha. Amma da aka zo wajen abokinsa, abokin wannan fannin nashi, shine mene? Abu Hatim Razi, shi ma wani jabalul hifz ne, shi ma daga cikin malaman ilmin rijal. Shi ma da ya zo me ya ce shi kuma? Sai ya ce a ba laifi dai. Shi yasa shi da ya zo a wajen shi sai layyanahu, sai ya ce mishi mene? Saduqun. Ka san malaman jarh wa ta'dil in suka ce maka saduqun, to a wannan jerin ba za a saka ka daga cikin rijalin hadisi sahihi ba, sai dai hadisi hasan. Yawwa, wannan abin da suka faɗa kenan akan shi. Sannan shi kuma ya ruwaito ga wane? Ya ruwaito ga Muhammad ibn Ibrahim. Muhammad ibn Ibrahim ya gabata, shine Ibrahim Taymi wanda muka yi shi a wannan baya, al-Madani, mutumin Madina ko, wanda ya kasance yana daga cikin matasan tabi'ai na tsakatsaki. Shi kuma ya ruwaito ga wane? An ummu waladin. Allah, ba sannan dai ta ƙara dawo mana. Ya ruwaito ga ummu waladin, watan uwan wani yaro, shi kan shi yaron na kira ne, ba a faɗe shi ba. Allah, to menene hikima? Mu kuma a sanadin hadisi ba wani abu da za a ce mana ba za a dan ɓoye su a sirrinta shi, a'a, addini muke karantawa, don haka sai mun san komai da ke ciki. Wace ce ummu? Ina ma ake samun, ya ake yi a gane ummu walad a musulunci? Idan a zamanin a musulunci, idan mutum na da baiwa, sai ya je ya siyo ta, ko aka ba shi kyautan shi, ko aka yi wani abu, ya zo ya ijiye ta, ya mai da ita matan shi har ta samu ciki da shi. Idan ta haihu, to wannan matan ita ce ake ce mata ummu walad. Ummu walad a nan ba a ƙara sai da ita saboda albarkan ƴaƴanta. Musulunci ya dubi wannan janibin. A wannan a saƙafan islamiyya kuma saƙafa arabiyya kenan. To amma a nan ba baiwa ba ne ake nufi. Misali, Larabawa yana da wahala ka ji mutum har yanzu ya ce ma malaman shi kawai ya kwala mata suna ya ce kewance. A'a, sai dai kaga yana ƙoƙarin yin mata kinaya, maman wane, ko kuma ya sanya mata wani suna wanda da yake faranta rai, wanda musulunci yana son irin wannan. To haka shi ma wannan ya kasance. Wannan matan wanda take nan ita ce wancan wanda muka karanta ta a hadisin baya, ko ka kira ta da Umaida. In ka ce Umaida ala wazn fu'aila, wannan wazn tasgir kenan. Idan kuma ka kira ta da Hamida, sai ya zama mene? Sifatul mushabbaha, wasan ita abin haka nan aka halicce ta, mai godiya ne, mai yawan godiya ga Allah, godiya sifa ne nata. Ina fatan an fahimta wannan kenan. To ita wannan Humaida din an kira ta da Ummu Walad. Shi a nan hadisin rawin wannan hadisin ya jingina ta ne, ya ce li Ibrahim. Idan ita ɗin nan mata ce ga wannan Ibrahim ibn Abdurrahman bin Auf, ga matan Ibrahim ne dan Abdurrahman, dan babban sahabin nan Abdurrahman bin Auf, watan jikan shi kenan, ko mu ce dan shi, sirkan shi, shirkan Abdurrahman bin Auf ne. Allah, wannan a wannan riwaya. To malamai sun tafi akan haka. Ina Ibn Majah, Allah ya ƙara masa yarda, a cikin sunan nashi, riwayan da ya ruwaito daga Hisham bin Ammar, shi Hisham bin Ammar ya ce Imam Malik ya ruwaito mana, amma cewa yayi wannan matan Abdurrahman bin Auf ne ita Hamidan, ba wai matan ɗan shi Ibrahim ba ne. Allah, wannan kenan. Sannan Abu Dawuda, Allah ya ƙara masa yarda, Shi kuma sai ruwaito Abdullahi ibn Mubarak, babban sahaba, babban malamin hadisi, shi kuma ruwaito sai ya ce a'a, aili Hud ne, na Hud ne, matan Hud ne dan Abdurrahman bin Auf. Amma duka waɗancan ruwayan da Ibn Majah ya ruwaito gaba ɗaya, wanda suka ruwaito Muwatta ba su ruwaito wannan maganan ba. Sai mu dawo dole wannan riwayan shine yafi inganci, domin gashi a baya ma haka ya kawo shi akan ita wannan Hamida ɗin ko Umaida, matan wannan Ibrahim ne ɗan Sayyiduna Abdurrahman ibn Auf. Ina fatan mun fahimta. Wannan kenan. Ita ce ita kuma ta ce annaha, shi na ruwaito mana matan nashi ta ce annaha sa'alat Ummu Salama, ita ta tambayi Ummu Salama. Ummu Salama nan zaujan Nabi sallallahu alaihi wa sallam, matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, tana daga cikin ummuhatul mu'minin. Walakanta ta walakanta babban ginshiki ne na addini. Taɓa mutuncin zuri'an manzon Allah taɓa mutuncin Annabi Muhammad. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi tsoratar da mu akan sahabbansa, ya tsoratar da mu akan zuriyan gidansa. Taɓa su taɓa mutuncin manzon Allah ne, wanda ko ya taɓa manzon Allah kai tsaye da Allah yake faɗa. Yawwa. To Ummu Salama wace ce Ummu Salama? Sunanta Hindu bintu Abi Umayya ibn Mughira ibn Abdullah ibn Amr ibn Makhzum al-Qurayshiyya. Wa'innan shine dangantakan iyayenta. Allah a yaushe ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bata wannan babban, Allah ya mata ta goma shi ta zama daga cikin ummatul mu'minin? Malamai suna cewa manzo Allah ya aure ta ne bayan hijira na da shekara 3. Wasu malaman suka ce a'a, bayan hijira yana da shekara 4 ne. Sannan baitan haka baitan ta zama daga ran da ta zama ummul mu'minin sai da ta ƙara shekara 60 a duniya. Allah ya ƙara mata a yarda. Ta rasu a wajen wasu malamai suna cewa hijira na da shekara 62, wasu kuma suna ganin a'a da 3 ne. Ina fatan mun fahimta. Ita ce ummul mu'minina Ummu Salama. Sannan sahabin da muka taso daga bayan shi, shi wannan Ibrahim ibn Abdurrahman, shi kuma ya rasu a musulunci, musulunci na da shekara 60, yana da shekara 96 ne. Ina fatan mun fahimta. Muna riƙe su ne domin ya zamo mana izina mu ga yadda aka yi ma musulunci aiki. Matasa, samari da sauransu, kowa ya ma addini aiki, ya ma addinin musulunci aiki. Mu san cewa mu ma yana da wajabta a kanmu, mu san su wane ne suka yi ma musulunci aiki, kuma ya suka yi, ya ya kamata mu ma mu. To mai Ummu Salama ta ce, ala Rasulullahi sallallahu alaihi, Ummu Salama ta ce, fa qalat, sai ta ce ita wannan matan Ibrahim bin Abdurrahman bin Auf, ta ce ta tambaya, ta ce ma Ummul mu'minina Ummu Salama, inni imra'atun utilu zaili, ni mace ce wanda watan tufafina, watan mayafina yana jan ƙasa, wa amshi fil makanil qabir, gashi ina jan ƙasa da shi, zan rinka tafiya har ina shiga dukan wuce har inda ma wajen zaka same shi yana da ƙazanta, watan akwai ƙazanta a wajen. Qalat Ummu Salama, sai Ummu Salama ta ce mata, ah to ai shikenan, faɗuwa ya zo daidai da zama, in ma baki sani ba yanzu ki sani. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa yutahhiruhu ma ba'dahu. Idan kika saki tufafinki a waje mai kazanta a nan, to in kika ƙara gaba zaki sake shi dai, ai dole zaki ja shi a inda yake da tsafta. To dun haka wannan ya tsaftace shi. Ina fata an fahimta. Allah to wai haka malamai suka fahimci wannan hadisin sahihun la. Imamu Darul Hijra, Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yarda, yace abin da yake cikin wannan hadisin, mace ta ja tufafinta tana tafe, tufafinta na bin ta bu, wannan inda ta ja a wajen najasa ya in ta sauke shi a inda ba najasa ya zama ya tsarkake shi. Yace to akwai abin da shari'a ya duba a nan, dole sai wajen ya kasance busasshe, kuma najasan busasshiya wanda najasan ba zai iya makalewa a jikin, ai shi kazantan ba zai iya makalewa a jikin tufafinta ba. To idan aka samu wannan kuma ta je ta ja shi a wani wajen, to daman kaga ai bai taba, bai makale ba, to wannan inda ta ja din ya ɗaukace masa.
Misali kamar inda aka yi zubar da jini, misali ta zo sai ya zamana jini najasa, jini kazanta ne, sai ya zamana da ta zo sai ta ja shi a inda ya bushe. To idan ma har da guggubin shi ya ga abin nan ɗinta tana kama hanya, wanda inda ta ja a wani wajen inda ba wannan ba zai kakkaɓe wancan, kaga an samu tsarki. Imam Malik ya ce ba kawai an faɗe shi ba ne, ya ce kai ya zai ma iya yiwuwa ihtimal akan hadisin, ya ce zai iya yiwuwa ma abin da ake nufi a nan bi ma'ana idan ƙafan mutum yana da tsarki sai ya je taka wani ƙazanta, to in ya ƙara gaba ya taka wannan abin, ya ƙara taka waje mai tsarki, to wannan mai tsarkin ya goge wannan. Ya ce baka gani ba ne, yanzu da mutum zai yi alola, ya yi alolan shi tsaf, kawai shi kenan yana tashi sai ya taka fitsari ko kashi, alolan shi ya warware ne algafsu mana? Alolan shi bai warware ba, sai ya kama wajen ya wanke sai ya je ya sallah. Ya ce to ni abin da na fahimta kenan. Ya ce amma idan ya kasance inda tana ja wannan tufafin nata ya kasance mai damshi ne, akwai fitsari ne ko abin da ya danganci ko fitsari ko kashi, ya ce wajibi ne sai an wanke wannan tufa. Bal Imamu Malik ma bal Al-Hafiz Ibn Abdul Barr cewa yayi wannan hukuncin ijma'in al'umman musulmi ne, ijma' ne haka ya kira shi. Allah Imamu Shafi'i Allah ya ƙara masa yarda. Imam Shafi'i ya ce ni ban zaci mai hankali zai tunanin wannan za su iya saka a waje mai watan waje wanda yake mai ƙazanta, inda yake mai ruwa-ruwa ba, har kuma ta ce wai in ta sake shi a wani wajen ya samu tsafta. Ya ce ban zaton za a faɗi wannan ba. Shi ko Imamu Ahmad cewa ya yi kwata-kwata ma ba abin da shari'a yake nufi kenan ba. Ina ba ta an fahimta. Mace ta ce wai za ta saki tufafinta, ka rinka ganin yana tafiya ta ɗiba wannan ta ɗiba wannan saboda wai tsahiru ma bad'u, wannan fahimta ne na wasu wanda ba su gane hikiman shari'a ba. Amma a imma ga abin da suka tafi akai. Amma irin yadda muke gani yanzu, ka ga mace kawai ta sha niƙabi sai menene tana tafi duk inda ta ga dama ta saki suturanta, sannan kuma wai ta da da'awan cewa wannan sunna ne, wannan akasta sunna ne alƙafu mala. Ba ma sunna ba, har shari'a ma gaba ɗaya juya shi aka yi. Juya shi aka yi, ba wanda a magabata na ƙwarai ba wanda yake da wannan fahimta, saboda ai ta faɗi cewa makanin qadirun ne, waje mai ƙazanta, ba mai najasa aka ce ba. Kya sake shi inda ko zai yiwu akwai fitsari ko kashi kuma a je ai sallah da wannan tufafi, wannan ya zama hauka, kuskure ne wannan. Domin ƙazaru a shari'a akwai bambanci tsakanin najasa da ƙazanta. Misali gashi ƙazanta ne ba najasa ba ne, majina ƙazanta ne ba najasa ba ne. Wa'innan ba sa ɓata alola, ba sa ɓata sallah. Sannan mene yamu ƙazanta ne ba najasa ba ne. Amma idan ka ɗauki fitsari da dangance dangancen shi da kashi da shauransu da jini, ƙazanta wannan najasa ne kai tsaye. Ina ba ta an fahimta. To baya yiwuwa ka ce za ka yi kiyasin najasa akan wannan. Duk za mu zo kan malaman da suka tafi akan irin wannan. Ina ba ta mun fahimta wannan kenan Allah. To idan muka dawo alagafsu malam, idan ka ce aka to ai akwai riwaya wanda Imamu Baihaqi Allah ya kara masa yarda ya ruwaito. Me ya ruwaito? Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam wasu mutane sun tambaye shi, ya Rasulullahi, ai mukan je masallaci, idan za mu je masallacin din sai mu samu ƙasan namu ta cuɗe da najasa. Idan ta cuɗe najasa ya za mu yi? Manzo Allah ya ce al-ardu yutahhiru ba'daha ba'dan, ai ƙasa sashi ta yana tsaftace shashi. Kace eh ai ko mun samu hujja dalili Allah, to mu koma wajen likitocin hadisi Allah da in ka ce ga hujja sai mu ce inganci, in ka ce mu bauta ma Allah da kaza sai mu ce maka dalili, ga hujja sai mu ce inganci, ga inganci mu ce wa ya riga ka fahimta, ba zai yiwu kai ne farkon fahimtar abu a musulunci ba, ibada kuma da za a bauta ma Allah ba zai yiwu ba. Da suka zo da muka daga hadisin, Imamu Baihaqi me yayi? Da ya ɗauke shi sai ya ce wannan hadisi ne da'if, wa da'if la taqumu bihi al-hujja, hadisi ne mai rauni. Duk hadisin da ko ke rauni ba a gina hukunci akan shi na shari'a, ba zai yiwu ba a nan. Yace don haka ba wannan bai inganta ba. Allah to ya za a yi? Dole dai sai dai mu koma wancan. Akwai riwayan da ya zo a cikin sunan, wasu mutane sun ce ya Rasulullahi inna lana tariqan mumtina wa idza mutirna fa madha naf'al.
Sun ce ya Rasulullahi, muna da wata hanya wanda muke zuwa masallaci, amma hanya akwai ƙazanta a ciki, musamman ma idan an yi ruwa, ya za mu yi? Manzo Allah ya ce a in dai haka ne, alaysa hunaka ardun hiya atyabu minha? Shin ba wani hanyar da za ku dan kakkauce ku bar wannan ku bi ta wadancan? Allah, wannan hadisin kuma ya fi wancan ƙarfi, shi ba malamin da ya raunana shi. Ashe idan muka lura a nan, kaman wanzu Allah yana nuna mana koda wannan ya kasance, sai in ya kasance ma najisa ne ƙuraratan, in ma har ya kama najisan ne sai an wanke shi, ba wai kawai daga zaran an ja shi a nan ba a je a yi wannan. Kaga wata ba Allah, walillahi masalul a'la, tana jan shi har kila ma har kwata ta sa, kana magana a ce ai sunna ne. Wani irin sunna na marasa hankali wanda addini ya kare musu, ba su fahimci addini ba. Wannan ba musulunci ba ne, ba fahimtar magabata na ƙwarai ba ne. Duk wanda ya ja wanda ta ja tufafinta, kuma ba ya ce mata a najasa, makanin qadirun aka ce, makanun qadirun. Duk malaman ma da suka kalla suka ce ai makanun qadirun za mu iya mishi tawilin makanun najasa. Su ma wannan maganan su gaba ɗaya mardudun jumlatan wa tafsila. Malamai sun mai da wannan martani, kuma su ne suka kafa wancan hadisin da wancan Imamu bai haƙi ya ba a fashe ce mai rauni ne. Wannan ba dalili ba ne. To ya kamata in har za a yi ya kasance ma banda fitsari banda kashi wanda ya danganci wannan, mace ba ta jan suturarta a jikin nan sannan ta ce za ta je ta bauta ma Allah, wai domin yi ƙarfi ruhu ma ba da abin da ke bayan shi ya tsarkake shi. La, bai inganta ba a musulunci. In dai ya danganci wa'innan dole a wanke. Amma in wani ne daga cikin najasan kuma a waje busasshe wanda in ta ja za ta ja a wani waje mai wannan, shine shari'a ya masa sauƙi. Mene yasa? Saboda zai iya yiwuwa tausayinta aka ci, ga runguman yaro, ga kaya, sannan ga tufafinta. Sai shari'a ya duba wannan ala asasi wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Allah bai sanya mana tsanani a addini ba. Ina fata an fahimta. To wannan ga mace kenan Allah. To maza ma ai suna yi. Yanzu mu koma sakin azza. Mutum ya kwalliya ya wannan ya wannan ya sakin maka azzan, wata azzan din ma ka ganta zazzafa. Allah. To shi ma za a yi wannan ne ka ce eh ai bari in yi dubara shikenan, bari mu yi kiyasi, tunda menene ga tufafi ya sauka har ƙasa, ita ma ai na mace gashi, ko mu ɗauko usulul wannan arkanul qiyas, sannan kuma ina hujja ga aslu can ko hadisin manzon Allah. To sannan kuma ina hukumu ga hukumu mubahi Allah. To mu koma illa, anan ne za mu sha bamban da kai. Illanta ka ita an ce ta suturta jikinta har ƙasa, kai wa ya ce ka suturta naka har ƙasa? Kaga illa ta zamo. To in irin wannan in kayi kiyasi, sunan shi qiyasu ma al-fariq, ghairu maqbul, mardud jumlatan wa tafsila. Ina fata an fahimta, illa ba ta daidai ba. Allah to ba ka ganin ma in ma illa ba ta daidai ba ne, hadisai uku sun zo duk sun inganta. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mana man jara thawbahu khuyala, duk wanda ya sanya tufafin shi ya taka dun takama da bunƙasa da girman kai, manzo Allah ya ce wannan ya jama kanshi tafarkin shiga wuta. Bal a hadisin Abu Musa al-Ash'ari ma mai manzo Allah yake cewa la yukallimuhum Allah wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. Daga ciki sai kawo al-musbilu izara, shi kuma mene mutabahtiran, wanda zai ja yana mai duk nau'i ne na khuyala din, girman kai, shi ma wannan. To ashe sakin azzan da sunan ka fito kana bonsin ana baba ka haɗu menene kai, ai wannan babban yaro ne ya ɗau babban wanka. To in ma bai sani ba ya sani haramun ne a musulunci. Allah to shikenan. To shauran al'umma kuma wanda kawai mu ɗabi'a ne namu mu sanya suturan mu mu sake shi fa. Allah sai ka ji talafawa sun ce maka ina ai duk manzo Allah ya ce ma asbala min al-ka'bayn fa huwa fi nar. Duk wanda ya bari wandan shi sai ta tafi idan sawun shi, wannan abin da ya taɓa nan yana gidan wuta. Bal za ka ga wasu mutashaddidun ɗin ma daga cikin su sai kaga ana ce maka wai sallah ma in za ka yi sharaɗi ne sai ka nan da wandan nan ka kai shi a kafa har can wajen ƙorinka. Wannan fahimta da'if da'if jiddan. Dalili na farko, shi wannan hadisi yanda ake yin mishi a wajen malaman usulu, idan manzon Allah ya faɗi hadisi nan ya faɗe shi nan, Farkon abin da za mu fara yi ta imkanul jam'i, mu ƙoƙarin mu haɗa su. A ƙa'idan malaman usul, idan jam'i ya haɗa su, to dole ne mu mai da ɗaya nasihi ɗaya mansuhi. Watan wani ya goge wani. To wannan duka zai iya su haɗu. Shi wancan hadisin da manzo Allah ya ce ma asfala min al-ka'bayn fa huwa fi nar, duk irin tufafin da ya sauka ya taba idan sawu, wannan yana wuta ne. Hadisi ne amun, ya haɗa komi da komi. Daga baya sai wanda ya hassasa shi ya zo. Manzo Allah ya ce man jara saubahu khuyala, wanda ya ja tufafin amma dan girman kai, kaga an kayyade shi. Haka nan wancan man jara saubahu mutabahtiran, dan girman kai shi ma kaga ya kayyade shi. To wannan sai ya fitar maka da duk wanda zai sanya tufafin shi irin a bisa al'adar mu kawai ya sanya tufafi ne a gwada shi ya kama harkan gaban shi. Din ya saki tufafin shi zuwa nan ba shi daga cikin wancan hadisin kwata-kwata. In ka ce Allah, in ka ce a to mu je a cikin sahabbai, sai na Abubakar Siddiq yana da jiki, da ya zo da ya ji manzon Allah ya faɗa ya ce ya Rasulullahi, a to ai ni nawa in ba haka ba, ai ni nawa za a rinka ganin. Ya ce a ban da kai, ja abin ka, ja abin ka. Shi baya cikin mutabakhira, ba shi cikin khuyala. To in ka ce mana khususi ne, to sai da in ka ce mana khususiya ce ta Abubakar, dole sai da dalili, ba ka da shi algaftu mala. Don haka dole ka haƙura cewa wa'incan hadisan su ne suka keɓance wannan. Wannan shine fahimta madaidaici wanda magabata suka tsora mu. Amma wannan ba yana nuna mun halarta azzan ba ne, ka saki azzan kai menene, a'a, sa jeans ɗinka, yi kwalliyanka, sa shirt ɗinka, malam yi tokin ma in kana iyawa. Eh, duk haka kazalika kunna min qabl. Ina ba ta an fahimta. Duk kai wa'innan, in kai wannan ka gama, amma ya zamana abin da kake yi bisa tsarin shari'a. Ai tokin da sa wannan ba haramun ba ne a musulunci, mubahi ne, sitira ne, mubahi ne. Eh, mu in muka je wajen, in kaga malamin da ke karantar da mu, professor ne wanda a Afirka sai da wahalan gaske ka nemo irin shi akan tafsiri da me yake da suna da ulumul Qur'an. In kaga tarin littafan shi, in aka daure ma sai an nema wanda zai kama ma. Amma haka za ka shi ya sha tie, ya sha suit, ya menene, in ma baka zo ba ya ce ya baka dressing ba. Saboda menene? A nuna maka zuciya ce, ba wai tufafi ba ne. Kan kuma ka shiga cikin yan rudanin nan ya ce ai duk wani tashabbaha bi qaumin fa huwa minhu. Ai in kai ka sa kayan arna, ka san haka suke cewa su sunna shine ka sa kayan Allah, ka zama mashirmanci aslan, baka ba fahimci addini ba. Ai shi sutura a musulunci mubahi ne, ba yi da wani hukunci ka ce haramun ne ko halal. Domin me? Ya tabbata sai na Rasulullahi sallallahu ya sa kayan Rumawa. Sai na Umar ya fito ya ga ana siyarwa, ya ce ya Rasulullahi, mu kai maka wannan, kai mana kwalliya da shi ranar Juma'a, ranar Idi. Allah, idan da haramun ne da manzon Allah ya hana. Shi ne ake nema suturta al'aura. In dai al'aura ya suturtu, shi kenan. Bahaushe yanzu misali ya sa malin malin, ye wannan ye wannan, shine mutuncin shi yayi. A irin ƙasar Misra in ka sa, to ba na fita mun gujera hanya tare da kai ba. Ba za a yi ba, sai yara su zo suna neman su rinka shiga ta babbar rigar suna fitowa suna, saboda za su rinka kallon ka kai almubazziri ne, kayan mutum huɗu kai kaɗai ka sa. Ka gani? To su kuma menene mutuncin su? In kai ɗalibi ne, kai zugen, kai wannan, kai wannan, ka dai zamo, saboda abin da ake so, inna akramakum indallahi atqakum. Kuma ai ba tufafin Allah yake dubo ba, wa libasi taqwa zalika khair. Tufafi na tsoron Allah shi ake ma. Don haka tufafi sa sutura mubahi ne a musulunci. Amma misali sai ya zama kana malami a nan, ko kana ladani, ko kana limamin masallaci, shikenan kawai sai mu rinka ganin ka ka sa jeans, kai wannan, kai wannan, ya taɓa mutuncinka saboda ya saba ma al'adarmu a nan, kuma bai dace da kai ba. Sai ka koma inda al'umman ka suke. A shari'a kuma ma sai kai laifi, saboda ka saba ma abin da yake ma'arufi a wajen al'umman ka al'ada. An fahimta? To Allah ya dace da mu alfarman sayyidina Rasulullah. Wannan hadisi kenan. Waje hadisi na gaba ya ce wa haddathni an Malikin annahu ra'a ربيعة بن أبي عبد الرحمن يقلس مرارا وهو في المسجد فلا ينصرف ولا يتوضأ حتى يصلي. الله. إمام يحيى يتي إمام مالك Ya ce mana annahu ra'a Rabi'at ibn Abi Abdurrahman. Imam Malik ya ga wani babban malami ana ce mishi Rabi'at ibn Abdurrahman ya qalisu. Shi wannan, kafin mu je ga komi, shi kalman qalasu shine mene? Da Hausa kamar mu ce mishi magwal kenan ko? Wani abu shi ba getsa ba, sannan kuma in kai shi kai ma wani lokaci sai ka ji zafi. A lugha, nukutatul lughawiyya awalan, shi kalman ala wazni daraba yadribu ne, daraba yadribu, qalasa yaqlisu. Allah ko kuma in ka koma sunan shi yana ɗaukan fuska biyu, ko ka ce qalsu kai malamun ɗin school, ko ka ce qalasu, duka ya juzu. Amma a ƙa'idan malamai, idan ka ji ƙalas ya zo maka da farko, wannan magwal ko in ka yi na farko shi kenan, wannan ba matsala, ka ci gaba da abin da kake yi. Amma in ya ƙara dawowa, amai ne, amai ne ya taso, ba shi ba ne, shi so ɗaya ake yi shi. Ina ba ta an fahimta. Shi ne sai Imamu Malik yake ce mana ya ga shi wannan babban malamin yana ta yi, amma wa huwa fil masjid, gashi na cikin masallaci. Wani masallaci ne wannan? Masjidun Nabawi, masallacin Annabi Muhammad, masallaci ne daraja ta biyu, wanda sallah idan kai sallan nafila faradi a nan za a baka lada ɗaya in kai kaɗai kai, amma in a masallacin manzon Allah kai sai an baka lada 1000. Idan kai a harami fa sai an baka lada 100,000 in masallacin harami ne. Masallacin mu na uku ba wanda Yahudawa suka ƙwace a ƙasar Filistin shine mene? Kudus. In kai sai an baka 500. Shi yasa malamai masu hikima idan suka je can ba a yin ƙasar alaga mala, sai kai ta yin ta full duk ga duk sallah in kai ga adadin ladan su. In kuma kai matafiyi ne, Imam Malik ya ce wanda ya zo in ya zo ya ga wannan ɗakin ya ce ya yawaita ɗawafi ne ba yawan nafilfili ba. Ina ba an fahimta. To wannan yana yawan yi, amma kuma shi baya yin baya fala yansarifu, sai in ga gashi na cikin masallacin amma baya juyawa, wala yatawadda hatta yusalli, bai kuma canza wannan alolan, sai in ga kuma gashi yayi sallah. Ashe wannan aikin da yayi na nuna mana duk mai alola, ko kana cikin masallaci ko sallah ya kama ka sai wannan magwal din ya taso maka, bai nuna cewa alolanka ya kare. Ina fatan mun fahimta. Na gaba, wa haddathni an Malikin an Nafi'in anna Abdullah ibn Umar
قال يحيى.
To masha Allah.
سائل مالك.
To qala Yahya, Imamu Yahya shi almajirin Maliki ke cewa wasu ila Malikun an rajulin, an tambayi Imamu Malik ga wani mutum, qalasa ta'aman hal alaihi wudu, mutum ne muka ga gashi ya ci abinci ya tam, amma kuma sai wannan magwal din yana taso mishi, shin zai canza alola? Ina fatan an fahimta, zai canza alola? Shine sai Imamu Malik qala, sai Imamu Malik ya ce laisa alaihi alwudu, alola bai kama shi ba, ba zai canza ba. To da zai je ya canza da kanshi ba, wannan shine yasa kanshi, amma shari'a ba ta sanya shi ba. Amma menene Imamu Malik yake gani? Wal yatamadmad bahu, bi ma'ana sai dai ya je ya kuskura bakinsa min zalika, daga wannan magwal din da yayi, wal yaghsil fahu, ya ƙara kuma wanke bakin, ya kuskure ya kuma wanke bakin. Amma wannan gaba ɗaya alastihba, mustahabbi ne. Amma da zai ji bakin duk da yayi wannan bakin nashi normal, abin bai dawo bakin ba, wannan ko sallah yake ya ci gaba da sallar shi, babu matsala. Ballantana ma ya kai ga zai taba alola. Ina fatan an fahimta. Wa haddathni an Malik an Nafi'in anna Abdullah Ibn Umar hanna ibnan li Sa'id ibn Zaid wa hamalahu thumma dakhala al-masjid fa salla wa lam yatawadda. Wannan hadisi Imamu Yahya ya ruwaito ga Imamu Malik, shi kuma ya ruwaito ga babban malamin nan nashi Imamu Nafi', shi kuma ya ce anna Abdullahi Ibn Umar hanna ibnan, ya ce shi wannan Nafi' ya ce lalle Abdullahi Ibn Umar watan wani yaro ya rasu, sai muka ga ya yi ma yaron wanka, har ya sa mishi turare irin yadda ake mamaci, kuma ya nannaɗe shi cikin likkafani. Bai san ya nannaɗe shi cikin likkafani, sannan kuma muka gan shi ya fito, yaron na Sa'id ibn Zaid ne, wa hamalahu, kuma ya ɗauki yaron zuwa kushewan shi.
Summa dakala almasjid, bayan an je an buga mabisan nan sai muka ga ya shigo masallaci, fa salla wa lam yatawadda, sai muka ga ya zo ya salla bai yi alola ba, bai canza alola ba. Ina fatan an fahimta. Allah, to wannan akwai magana a cikin nan. Me hikiman da Imam Malik ya sa ya kawo wannan hadisin? Imam Malik ya zo da wannan hadisin ne dan ya inkarin wani hadisi. Haka Al-Hafiz ya faɗa. Akwai hadisin da yake cewa man gassala mayyitan falyaghtasil wa man hamalahu fa alayhi alwudu. Duk wanda ya mamaci wanka to shi ma sai ya je wanka. Wanda kuma duk ya ɗauki gawan annashi, ya ɗauki mamaci ya kai shi kushewa, ko ya kama aka kai shi kushewa, sai ya yi alola. Ina fata an fahimta. Shi yasa sai Imamu Malik ya kawo wannan, saboda bai inganta a wajen shi wancan. Allah, mene wujhatun nazar na Imamu Malik? Imamu Malik ya ce na ɗaya dai, shi wanda aka ce mu fara ga kan wanda ya aka ce ya ɗauki annashi ya alola, ya ce wannan alolan ba ana nufin wai iye alola ne don ya ɗauki gawa ba, ye alola ne in ƙila an ɗauko annashin ne to ya kasance ya yi alola don ya samu sallar janaza. Ba wai ana nufin kawai bi mujarradin ya ɗauki gawa ba ne sai ya canza alola. Allah, to wanda ya wanka ba ya ce a'a, wanda kuma ya gawa wanka ba ya ce ba yi da komi, ba abin da ya shafe shi wannan. Mene dalili? Ga hadisai, ya ce hadisan duk akwai maganganun malamai a ciki da su inganta ba. Domin me? Imamu a imma sun ruwaito shi da maganganu iri-iri, amma biyayyen wanda ya ruwaito magana Imamu Hakim ya ruwaito. Imamu Zahabi cewa yake hadisin da ya tabbata, ya ce babu hadisi ko ƙwaya ɗaya da ya tabbatar ma cewa duk wanda ya mamawaci wanka ya wanka shi ma wanka ya zama wajibi a kan shi. Haka nan ko kuma wanda ya ɗauki gawa sai ya yi alola, ya ce babu hadisi matabbaci a kan shi. Don haka abin da wannan hadisi ke so ya tabbatar mana, in mutum ya mamaci wanka ba sai ya je ya yi wancan ba. Wancan hadisin da ya zo aikin magabata na ƙwarai ya nuna ba wannan ba ne. Ka ko san Abdullahi bin Umar kan sunna, bin sunna na Annabi Muhammad. A cikin sahabbai shi ba irin shi ba. Domin shi in ya zo waje aka ce manzo Allah ya taba kama ruwa, sai ya kirkiro fa kama ruwan nan sai ya kama. In ya taba zuwa aka ce dabban manzon Allah ya dan yi girgidi a nan, to fa shi in ya zo fa aiki ya samu maza, sai ya yanda dabban nan sai ya girgida, saboda tsantsagwaran sai ya yi koyi da Annabi Muhammad. To amma ga shi ga aikin da muka ga yana yi. Yace don haka wannan yana nuna wancan hadisin bai inganta ba. Shi yasa Imamu Zahabi ya tafi akan wancan. Kaga Zahabi ko huwa man huwa fil ilmi al hadith, amma ga abin da ya faɗa, shine mai Siyar al-A'lamun Nubala, shine mai Tarihul Islam, shi gayi nan yawa yana da littafai da yawan gaske. Mafi kankantan littafi wanda za ka gan shi yana da shi irin Al-Kaba'ir, yana kuma da littafi akan ilmul hadith, shi ma wani dan mubtada, watan littafi ne na masu fara karatun ilmul hadith, wanda gashi nan dai al-Muqiza yake kiransa, amma kuma lil azkiya zaka gan shi yan haka ne, in kai shi zai ga yayi summarizing din ilmul hadith ne gaba ɗaya a ciki. Ina fata an fahimta. Shine Imamu Zahabi, Allah ya ƙara masa yarda. To wannan hadisi shine ma ya ce hannata ibnan, wannan ɗan da aka naɗe Abdullahi bin Umar mun riga mun san shi. To wane ne ɗan? Sunan shi Abdurrahman. Shi wane ne baban shi? Gayi nan Sa'id ibn Zaid. Sa'id ibn Zaid in baka san shi ba, ƙirga mutum 10 da manzon Allah ya ce in aljanna ne, sai ka ɗauko shi tsamo tsamo a cikin su. Babban sahabin Annabi Muhammad, Allah ya ƙara masa yarda. Wannan ɗansa ne, shine ake ce mishi Sa'id ibn Zaid. Wa hamalahu, baitan ya sanya shi tahnis, shine baitan mutum sanya ma mutum turare irin wanda ake yi na nadewa. Irin wanda ake yi na nadewa. A matsayinka na matashi ya kamata wata rana ka daure ka ga yadda ake rufe mamaci. Domin wanda aiki ya zo kan, wanda abin ya zo kanka ba za ka iya ba. Komin ƙoƙarinka a karatu akwai abubuwan da baya yiwuwa sai kaga an yi shi practical a gabanka. Idan baka san yanda ake ɗaura aure ba, duk yadda ka karanta shi a littafi, to duk ran da aka ce algaftu malam ɗaura mana aure, to zaka ga waɗannan masu algaftu malam maroƙi ma sai ya fi ka zama malami a wajen. To haka nan haɗa mamaci, yin wankan gawa, a yi a nan a shirya mamaci, In dai baka yi shi ba practical, to ina tabbatar maka me wanda zai maka ta'aziyya ma sai ya fi ka zama abin nan. Ya kamata mu rinka yin ƙoƙari muna dubawa, muna ganin yanda yake. Ina ba an fahimta. To wannan sayyidina Abdullahi Ibn Umar haka yayi wannan na wannan sahabi, shi na dan wannan sahabi. Thumma dakhala al-masjida, sannan bayan ya je ya danna shi kawai aka ga ya dawo. Shi kaga bai je ya wanka ba, sannan bai canza alola ba. Yana zuwa kawai me ya faru? Fa dakhala al-masjida, ya shiga masallaci, fa salla, sai na gan shi ya kama yin sallah. Allah ya nuna maka cewa aikin sahabbai ya nuna wancan ba ingantaccen abu ba ne kenan a wajen su. Fa salla wa lam yatawadda, yana zuwa kawai ya ce bai alola ba. Me yasa Imam Malik bai ce bai wanka ba? Saboda in ya ce maka bai alola ba ma, ai hankali zai kai ga ma bai wanka ba. Domin wanka yana iya tafi da alola idan an yi shi bisa yadda musulunci ya ce, kamar wankan janaba, wankan ko sallar juma'a za ka je, in ka je ka yi shi mai kyau, ya zama na baka taɓa al'auranka da wane ne ba, kana fitowa mala sai musu a daidaita tsawo, yi musu jagoranci, mai musu sallah, ba sai ka maimaita alola ba. Ina fatan an fahimta. To wannan kenan. Malam ya ce qala Yahya, Imamu Yahya yake cewa wasu ila Malikun, an tambayi Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yarda, hal fil qai'i wudu'un, shin da mutum zai zo ya alola ya komi zai sallah, kawai sai amai ya kama shi, sai ya kwararo amai, to shin alola na kan shi? Qala, sai Imamu Malik Allah ya ƙara masa yarda ya ce la, babu alola a kansa. Waliyakun liyatamadmad min zalika, sai dai ina ganin ya samu ruwa ya kuskura bakin shi, domin shi kanshi zai ji bakin ba daɗi, abin da ya ci wanda daman ya riga ya canza a cikin shi. Shi yasa malamai ma suke saɓanin a cikin abinci idan aka ciye awanni a ciki ya riga ya canza ya narke, shin najasa ne shi ko ba najasa ba? Wasu malamai da yawa sun tafi akan najasa ne, domin idan ya je ciki, idan aka daddage shi ɗin nan, za ka ga an tura mai kyan a tare ne a tura ma ƙaraman hanji, mara kyan a tura ma uwar hanji, uwar hanji ita ce take kusa da duburan ɗan adam, daga nan kuma ya fita. Mai kyan kuma shi kuma daga nan za a sanya sai a tura, sai ya kama circulation na jini, yana bin zuciya ina ne da shauransu. To in ya kai ma irin wannan, yakan zamo najasa a fatawan malamai da dama. Shi yasa Imam Malik ya ce a'a, ya kuskura, ina ganin ya kuskura bakin shi, wal yaghsil, ya kuskura bakin shi, wal yaghsil fahu, ya ma wanke bakin, walaysa alaihi wudu'un, amma babu alula a tare da shi kwata kwata. Ina fatan mun fahimta. To wannan ina ganin wannan babin za mu tsaya, da fatan Allah ya datar da mu alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Sai dai inda tambayoyi za mu amsa insha Allah bakin gwargwado.
Allah shiga wata. Yanzu mutum ya alola ya sallan azhar, to sai a ce akwai sallan gawa haka, to ba sai ya je alolan sallan gawan ba kenan?
Mutum yayi alola ya sallan azhur, to ka kaddara alolan yayi sallan subahi ne, sai ya zama na zai iya riƙe ta, zai iya yin azuhur da ita, yayi la'asar, yayi magariba, yayi isha, ya duk yayi sallolin nafilfili, ya ƙara da sallan gawawwaki, duk ya halasta. Imamu Shafi'i Allah ya ƙara masa yarda, ya taɓa yin sallah 40 da alola guda ɗaya. Sallah 40 da alola guda ɗaya, alaga su ka gani jikin. Amma kai yanzu in ka jaraba, mai ƙoƙarin gaske ne ya haɗa sallah guda biyu, saboda me? Jikin ya canza. Abubuwan da muke ci, kai yanzu duk abubuwan da kake ci, kafi zago, wane ne wane ne, ga sunan iri-iri, kana ci zai canza maka cikin ka. Sannan su a wancan fa lokaci galiban sai ka gansu dabino ne da zamzam, sai su ta rayuwa da shi. Wani ma akwai bawan Allah da aka taɓa samu sai da ya kwana 3 daga cikin auliya'ullahi, shi ruwa yake ta sha. Wasu suka zo, ya za iya ce kaza kaza kaza. Allah ya ji kan Sheikh Nasiruddin Albani na kasan mutumin kasan Albaniya, babban malamin nan. Duk da sabanin da muke da shi muna musu addu'a Allah ga. A shi ya ce to ni ko sai na jaraba wa'innan masu cewa waliye waliye nan, bari in jaraba in gani. Ya ce sai da na kwana 3 na ƙara uni guda ɗaya, gaba ɗaya ruwa nake sha a jikina, sai ban ci komi ba, sai na tabbatar ma ashe gaskiya suke yi. Eh, dan adam zai iya wannan, saboda ko a ilimin science ya tabbatar da haka, kashi 70 da wani abu na jikin ɗan adam ruwa ne, jinin ɗan kaɗan ne alaga kuma shi bai wuce tantu wani abu fasin ba.
Ka gani? Kuma menene i'jazul qur'ani ne? Waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy. Allah ya ce duk wani abu da ka sani ruwa ne asalin shi, ruwa ne sirrin rayuwar shi. Duba moto a kera ta ai menene, wuta baya hayaki, wuta gaba hayaki baya, ko ga ta nan, amma ka ce lagretan ta in ba ruwa daga nan zaka gungura zuwa can, amma ka sa kana sa ruwa ka gani sai inda ƙarfin ta ya kare. Waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy. Ina fatan an fahimta. Allah ya dace da mu. Akwai wani?
Allah in ga mutum ya ɗauko kashin haka ko fitsari amma sandararre ya wanke hijabin nata.
In dai ya ɗauki kashi fitsari alga su malam sai an wanke shi. Ai haka a imma suka faɗa. Yau. Kuma ka sani ba ƙazirun makanin ƙazirun aka ce ba makanin najasun ba. Don Allah ina da maimaita mu bambanta, kada wani ya je ce ta je ta ce maka to ai in waje busashe ne na fitsari in na ja ai shikenan. To waye ce miki fitsari bittifaqin ukala najasa ne? To ke ya za a yi ki zo ki wannan, ki zo ki gashi a wajen mai fitsari, ai kazanta aka ce. Waye sani kila ma inda ake zubar da suma ne ta wuce ta gidan wanzamai misali. Allah ina ba ta an bayyanta. Ka gani ba wai ana nufin waje mai najasa ba ne. Ka gane nufi na ko?
Ya kamar na ya ne
To la'ala Allahu an-nazira wal manzura, ni ban san ko hadisi ba. Ni dai kawai ina jin ana raddadawa kuma ban taɓa cin karo da shi a rubuce ba. Amma suturan ɗa namiji shine ma baina surratihi ila rukubatai, daga kan in ya rufe cibiyansa ya zuwa nan wajen wando kenan, sai ya samu wani abu ya ɗora. Duk da mazhaban Imamu Malik suna da wani nau'i, suna cewa akwai abin da ake cewa al'aura gairu mughallaza. Watan akwai inda al'aura ne ba mughallaza ba, kaman ƙabrin mutum zuwa ƙasa, namiji ba, namiji ƙabrin shi zuwa ƙasa, suna ganin ba matsala ba ne. Shi yasa suka ganin makaruhi ne kai sallah a tuɓe ko da ka rufe nan, sai ka ɗora ɗan wani abu wa kaman suwaita haka ko bes ka ɗan sa shi haka a ciki. Amma shawan a'imma sun cewa suke misali mazhaban Imam Shafi'i, a'a sai ka rufe nan naka saboda ta'adduban ma'a janabillah. Ina ba ta an fahimta. Ita kuma mace fa a'a ai sai ta rufe har kafanta, zanin nan nata ta sauke shi haka ta lulluɓe kafanta, shine abin da suka fi so. Su a wajen su makaruhi ne ma sai sallah gashi kafanta haka ana gani. Ina ba ta an fahimta. Amma mazhaban Imam Malik fa a'a ta yi kafan nata ma ana gani, al'aura ne ba mughallas ba. Ina ba ta an fahimta. Yawwa.
Da Allah aka lawo. Ina son da Allah ka ɗan nuna min yadda ake kabar.
Kabalu. To Allah ya gafarta mana. Amma kai ba dan tazallu ba ne ko ka san shekara 50 an tafi an ta rikici ko 60 da ya wuce. Wanda kuma abu ne ba sai wanda ya ga zai yi tazallu ya yi tazallu. Wani akwai hadisi biyu idan aka ce qabida Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam haka ne. Idan yayi shi sai ya dora a nan. Watan ya dora hannun dama a dora ta a hannun hagu. Sannan sai a ɗora ta a kwarmin da ke tsakanin ƙirji, sai a ɗora wannan a nan, sannan sai a ɗora wannan. Wani kuma riwaya zai ce maka wada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yadahu al-yumna ala al-yusra ala sadrihi. Kenan kai haka kawai ba sai ka kama ba. Ina fatan an fahimta wannan kenan. To amma sai na Ali an taɓa ruwaitowa shi ya sauko da shi ƙasan nan haka. Amma mafi yawancin ahadith ɗin da aka ruwaito, walillahi masalul a'la, mu waɗanda muke karantawa za mu zo kan shi gaba ɗaya hadisan da ke ciki hadisan qabalu ne ba hadisan sadalu ba. Ina ba ta an fahimta, za mu zo kan shi. Za ka ga ana magana ne akan wato wannan, bi ma'ana ka ɗora shi akan haka. Amma sai na Ali shi ya ruwaito wannan. Amma mu hadisan da muka a'imman malikiya da sauran a'imma na musulunci suka ruwaito mafi yawa shine manzon Allah ya ɗora shi akan kirjinsa ne. Ina fatan an fahimta wannan. Akwai hadisai da yawa, amma wannan ba zai sa ka ce za ka raina mai yin sadalu ba. A'a, wallahi da muna daga cikin wanda muke ganin kai ai bayi da kaza bai da kaza, amma watan wata rana sai Allah ya sa idan mu ya ido na ya fada akan maganan Al-Hafiz Ibn Abdul Barr, ya ce duk wanda mutum yayi ya samu lada. To ni ma sai na dawo na koma yawwa.
Yawa, in kayi wannan kayi riko da zahirin nasu. In ka zo in ce sadalu za ka yi, ka duba ijtihadin malamai. Shi huwa man huwa fil ilm al hadith wa fiqh huwa komi a addini, amma ga abin da ya ce. To don haka ni ba ni da shamaki, ba zan iya wuce shi ba, na tsaya. Yawa.
Ana wani ke cewa akan al'auran mace. Na ji wasu mutane suna cewa misali kamar ita mace ko tana magana a rediyo ko tana da'awa a al'umma, maza su ce haramun ne ko mutane.
To, a maganan mace al'aura ne, amma wajen jumhurul mufassirin wal fuqaha wa kowannen su ya tafi, amma adal wajhi wal kaffai, banda tafin hannunta da fuskanta. Wannan bayi da wani madogara ginshikin hadisi a musulunci wanda aka ce mace ta lulluɓe idanta. Duk hadisin da ka kawo sai dai kai martawi. Allah ya saka mu Sheikh Nasiruddin Albani yayi libasul mar'a muslima. Akan wannan ne kusan wasu malaman suka ce aka kore shi a Saudiya, saboda ya ce ku da kuka ce matsalan da sun ce ne ko ta sa ko kar ta sa shikenan, amma inda za a ce dole dole sai ta sa, to nan an yi ma shari'a karan tsaye. Ba inda shari'a ya ce dole sai mace ta rufe idanta. Ya ce duka hadisan akwai maganganu a ciki. Bal daga ƙarshe ne ya tafi akan maganan irin su Imamul Baji da shauransu. Shi Imamul Baji yana ganin wawantar da wanda ma ya zo ya ce wai dole ne sai mace ta rufe idanta. Ina fata an fahimta. Yace a'a, kawai ko dai ta rufe ko ta bashi. Wanda ta rufe ba ta fi wanda ta bar idan ta a buɗe tsarki a wajen Allah ba. Haka nan wanda ta buɗe ba ta fi wanda ta rufe tsarki a wajen Allah ba. A bashi haka. Amma kai ka zo ka ce ne dole dole, da wani dalilin za ka yi ma shari'a dole? Alaga malam, babu wani dalili akan wannan. Sai mu koma akan sauti. Shin sautin mace malamai sun yi magana akan shi da yawa, amma mafi rinjaye, mafi ingancin zance, sautin mace ba al'aura ba. Haka Imamun Nawawi ya tafi da shauransu. Misali ta zo tana magana da shauransu, ai ko alqur'ani nuna mana yayi fala takhda'na bil qawl fayatma alladhi fi qalbihi marad. Kada ku zo ku rinka magana kuna rangwada, kuna yanda za ku yi ku yaudare zuciyar namiji. Amma in za ta yi magana akan irin yanda Allah ya halicce ta, ba matsala ba ne. Kuma in an magana cewa za ta misali za ta yi wa'azi ko ta faɗi wannan, ai ba farau ba ne a musulunci. A imma da yawan gaske sun yi karatu a gaban mata, kuma karantar da su suka yi, ba iyayensu ba ne. Sannan Ummul mu'minina Aisha, Allah ya kara mata yarda, Abu Zar wannan Abu Zar yana zuwa wajen ta ya ce ke uwanmu ne a addini, wanda yayi jika da ita. Amma ya je mata zawa ta karantar da su, ba bako ba ne a musulunci wannan. Abin da musulunci bai zo ta zo tana rangwada tana yaudara da murya, shine wancan alqur'ani ya hana. Amma a imma sun tafi da yawa, duk da wasu suna ganin kaɗan, wasu daga ciki suna da wannan, amma dai warraji mu muke tafiya da shi, ko da ko ba a mazhaban mu yake. Yau malam babar shine sadalu, wallahi ijtihadi ne akan wani hadisi, hadisin musii'us sala, amma hadisi quraratan ingantacce da ya zo ya ce manzo Allah ya saki hannun shi haka, babu. Sai dai wanda ya sa wani ya maimaita sallah, sai ya ce sai kowane gaba ya koma inda yake. To in ko har kowane gaba zai koma inda yake, wanda ya haka ai bai koma ba kenan ko? To shine sai suka tafi akan fahimtan wannan hadisin yasa suka dogara da shi. Amma wannan kaɗan ne dalili, mafi yawancin a'imma sadar kabalu suke yi. Inda aka samu ko a cikin sahabbai wanda ake tunanin yayi, Abdullahi bin Zubair da Sayyidina Husayn bin Ali, Allah ya ƙara musu yarda. Ina fatan an fahimta. Duk da shi'a suna da wani tatsuniyoyin su nan, in suka tashi sai ga ji ai kabalin ma ba a yi ba sai da aka zo zamanin Umar bin Khattab, sai aka zo aka wai mutanen Rum ne. Tatsuniya kawai shirgi da badi bai da asali. Su da an faɗi sai na Umar saboda izzan da Allah ya mishi a musulunci, duk abin da aka jingina a gan ka rinka ganin suna wannan shirmen banza ne, bai da dalili wannan. Akan larabgana, akwai larabgana da ake yi. To ai ban san larabta nan ba. Tuna kafin ka tuna, bari wannan yi. Na'am?
Eh, mutum ne da ya yi alola ya yanke farce, sai ya shafan kai, sai ya maimaita shafan inda ya yi. Ka gani? Yau.
Wani mutum ya alura ne ya halarci sallar gawa. Zai iya yin sallar farko?
Sosan gaske za a iya yi. Wanda ya alola ya sallan gawa zai iya sallar faradi da alola.
Mutum ne kamar waje ya ba irin nan ba, sai aka samu shi ne limami haka kamar na masallaci haka. Ana malam gidan shi na wurin, shi dai ba ko ne. Gidan shi na wurin aka ba shi gida haka aka zo ya zama shi ne limami a wajen. An ɗauki shekaru kamar zai kai 10 haka yana limanci.
To.
Wato shi a shi ba musulmi ba ne. Sai rana ɗaya sai rubuta irin a lokacin haka. Sai rubuta cewa shi ba musulmi ba ne. Saboda haka a wannan lokacin kuma sai ya tafi, sai da aka zo ana kiran liman ya zo sai aka ga rubutun da ya cewa shi ba musulmi ba ne.
Eh.
Aka za su malam su waɗannan babu sallar na shekara 10 nan ya yi ke.
To, mutum ne ya bi waɗanda wanda bai sani ba har lokacin wannan yayi. Ya bi shi sallah, sai daga baya ya bayyana ce mishi ba musulmi ba ne tsawon shekaru. Na ɗaya dai a farko akwai ganganci, shi yasa malaman fuqaha suka tsaya akan cewa bin limancin wanda baka sani ba dole ne sai an sani. Shi yasa bako ba a yadda ya sallar juma'a ba. Ina fatan an fahimta, ko matafiyi, saboda hali irin na wannan. Amma har in an haka ya faru, malamai suna da fahimta akan wannan matsala, cewa suke su tuba ga yi ma Allah istighfari, su ci gaba da sallar su, Allah ya musu gafara. Kaɗan ne daga cikin waɗanda suka ce sai an rama wannan sallah, amma gaskiya marju'u ne wannan magana, rajih shine ba za a rama ba. Shi mai larabgana, in Allah ya sati ma haɗu da kai na gaba, sai da ni ban san larabganan ba sai kare. Allah ya sa mun dace, alfarman Annabi sallallahu alaihi